Matasa su ne ginshiƙin kowace al'umma, idan sun gyaru al'umma ta gyaru. Musamman masu dogaro da kai domin gudanar da ingantacciyar rayuwa na yau da kullum. Wannan dalili ya sa gidan talabijin na Unity TV ya ƙirƙiro muku shirin matasa. Shirin matasa zai ringa zuwa muku a duk ranar Litinin da misalin 11:30 na safe zuwa 12. Ku kasance tare da ni Fatima Abubakar a cikin shirin matasa a tashar Unity TV, murya cikin nazari.
To madalla, masu kallon barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku shirin dandalin maza da mata. Shirin dandalin maza tare da muku ne kai tsaye garin gidan talabijin na Unity TV da ke nan cikin garin Jos, inda a yau za mu tattauna akan harkokin matasa. Ganin yadda harkokin matasa yake, yadda ake abubuwa da su, kowane irin abubuwa ana dama da su akan harkokin siyasa, zamantakewa, al'amuran yau da kullum da ma kuma abubuwa daban-daban mabambanta. Musamman ana kuka matuƙa gaya gurin yadda matasa suke ɓata rayuwarsu gurin barandar siyasa da kuma kalar siyasa. Hakan ma ya sa muka ga dacewar cewa mu ɗauko irin wannan maudu'i da zai ilmantar da matasa kan harkokin abin da ya dace da su a rayuwarsu. Domin an cire wani ƙuduri a wannan mulkin na shugaba Muhammadu Buhari ganin cewa yana da kyau a dama da matasa harkokin siyasa. Shin ana dama da su ko kuma ba a dama da su? Shi yasa muka gayyato muku Maryam Dasuki Salihu na Kande domin yi muku adalci akan wannan maudu'i. Maryam, barka da shigowa.
Yauwa, barka da shi.
To a Hajiya Maryam, yau maudu'in namu zai mai da hankali ne kamar yadda na faɗa masu mu kan harkokin matasa. Wani irin wato gudunmawa ne za a baiwa matasa gurin kawo zaman lafiya da ma kuma kawo ci gaba a ƙasar Najeriya?
Eh to, matasa kan abin da ya kamata, gudunmawar da ya kamata a fara ba su shine a dinga ilmantar da su akan zaman lafiya. Ita zaman lafiyar nan ita ce a koya musu yadda za su zauna da mutane irrespective of wannan ɗinsu, al'adansu ko kuma addininsu. Wato ku koyi zamantakewa da mutane ko da al'ada ya bambanta ko addinansu ya bambanta. Shine na farko, shine zaman lafiya. Na biyu kuma shine a dinga ilmantar da su kuma akan ‘yancinsu, human rights kenan. Wannan is very important, ka san ‘yancinka. Haka kurun wani ba zai zo ya tura maka ra'ayi ba ko kuma ya saka a hanyar da ba daidai ba.
Na'am.
Ka fara sanin ‘yancinka tukunna a ƙasar nan. Wannan is very important. Na uku kuma neman aiki. Zaman banzan nan shi yake haifar da duk waɗannan abubuwa. Wani zai tashi bai da abinci, ga yunwa, out of frustration ma da tashin hankali, sai ka ga ya je ya faɗa wani hali. Kuma a haka ne zai zo ya jawo wani, daga nan ne duk zai haifar da duk waɗannan fitintunun a cikin al'umma. So neman aiki wannan ma yana da amfani sosai. Sannan kuma banda wannan kuma ina gani har da ma a dinga jawo su cikin siyasan nan. Kamar yanzu yanda aka dinga maganar not too young to run ɗin nan. Duk ƙanƙantanka wato na shekaru, idan ba wai ka kai da dattijo ba kenan ko?
Na'am.
Yawwa.
In baka gaza shekara 18 ba. Eh.
Yawwa, kai ma ɗin za ka iya tsayawa. So ana jawo su nan ana koya musu duk abubuwan nan akan demokraɗiyya nan, tunda dai yanzu mu dai ƙasar nan tamu ta democracy ne. Duk wannan zai iya taimakawa ya rage duk waɗannan fitintunun da suke faruwa a cikin ƙasar nan.
Hajiya Maryam, kin taɓo maganar harkokin ba su sana'o'i, ma'ana su samu su dogara da kansu. A kwana-kwanan nan a gwamnatin Najeriya ta yi ƙarƙashin mai girma Muhammadu Buhari ta yi maganar cewa ba za ta iya baiwa 'yan ƙasa aiki gaba ɗaya ba. Yaya kike gani matasa za su iya yi a daidai irin wannan lokaci?
Ni da yake kullum ina faɗan abun nan, gwamnati ba za ta iya yin abun nan ita kaɗai ba. Gwamnati ba za ta iya, gwamnati tana yin nata ɗin kuma muna so ta ƙara, amma ba za ta iya yi ita kaɗai ba. Akwai civic, akwai social responsibility wanda kai ma za ka iya ɗauka. Kamar yadda For All Initiative suke ɗauka, da suke tallafa ma mutane ana koya musu sana'a. So idan aka samu aka ce kai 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 kai, sai ka ga an samu waraka a cikin al'umma. Ka koya ma wannan sana'a, shi ma ɗin ya je ya yi employing ma'aikata, wato ya ɗauko ma'aikata suna taya shi aiki, kaga ƙarƙashin shi.
Daga shi. Na'am.
Kaga shi ma su ma ma'aikatan suna koyan aiki, an samu abin yi. Sannan su ma ɗin haka abin zai dinga zagayawa, su ma suna koya ma wani, a haka haka nan duk za a samu waraka. Gwamnati gaskiya ba za ta iya ita kaɗai ba. So ita ma al'umma ya kamata, shi yasa da gwamnatin Buhari ta shigo aka yi ta maganan canjin nan, change change nan, aka ce change begins with you, wato canjin nan sai ta fara daga kai kenan. So idan ni na yi, kai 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 kai, duk za a samu sauƙi a cikin al'umman nan gabaki ɗaya.
Maryam, tun da muna magana ne akan matasa, mafi akasari ana kuka da matasa gurin rashin riƙon amana. Kin yi maganar cewa a koya musu sana'o'i, wataƙila ma zai haɗa da kasuwanci, a ba su jari, wataƙila wani kasuwanci ya iya, wani kuma sana'ar hannun da sauransu. So amma da zaran an ɗauke su sun fara irin wannan abubuwa, sai ki ga rashin gaskiya ya shiga ko kuma wani abu, duk ana samun matasa irin wannan. Me za ki ce akan wannan?
Eh to, wannan kam gaskiya babu daɗi kan, akwai wannan ɗin gaskiya. Dan dai to shine ai yanzu da za a samu ana ilmantar da su akan addini da al'ada. Addini da al'ada nan yana da muhimmanci sosai. To za a iya samun ƙila sauƙi a wurin wa'innan cututtukan nan da suke yi gaskiya. Amma kuma inda za a riƙe amana kam, da za a samu sauƙi sosai a wannan abun.
Hajiya Maryam, kin yi magana kan gurin wato kamar wayar musu da kai ko kuma yi musu wasu irin kamar ilmantarwa. Ta ina ne, wasu irin ilmantarwa ne ya dace a ce an ma matasa domin dogaro da kansu?
Shi ne kaman NGOs ɗin nan da kuma other organizations na gwamnati ta shigo ta dinga musu seminars ɗin nan, ana wayar da kansu, ana ƙara ilmantar da su na kan sana'o'i daban-daban. Za ka ga idan ka lura akwai mutane da yawa da suke da ma niyyan yin sana'o'in nan. Wani yana son yi, ƙila ya riga da ya yi tunanin yi, amma kuma ba shi da access to wannan ilmantarwa ɗin.
Ba shi da damar da zai iya samun
wannan ƙarin ilimin shi. Maybe a ran shi ina son in koya ko sana'an kifi ko kaji, amma kuma ba shi da materials ɗin, wato ya samu dai ilimin da za a sake koya mishi yadda zai yi ita kasuwanci ɗin. So idan suka zo suna yin wannan seminars ɗin, suna ƙara ilmantar da mutane akan abubuwan.
Wato irin ƙungiyoyi masu zaman kansu da wasu masana'antu.
su haka
Akwai gurare irin su kamar ITF da kamar irin su makamantansu. Shin kina ganin akwai rawar da irin waɗannan za su taka?
Eh, su ma akwai rawar da za su taka ai. Eh, ya kamata su ma ɗin idan suka koyar da su ɗin, wani kamar you are passionate abun nan kana son yi ɗin. Idan aka je aka ilmantar da su, za su ƙara jin daɗi ne, and then kuma komai ya riga da ya canza, muna digital world ɗin nan, ga kowa yana riƙe da waya, yana da access to internet. Za ka ga suna ta koya, kana ta koyan abubuwa, kana karanta abu, kana ƙara buɗe ƙwaƙwalwanka akan wannan fannin da kake so ka yi aikin da shi.
To, har yanzu dai Hajiya Maryam, matasan nan suna ganin sana'a mafi akasari sai da jari.
Sai da jari, haka ne.
To ya kike gani, ta ina ne za a samu irin wannan jarin?
Eh, shi dai jarin nan kan shine number one kan, funding number one ne, dan dole ne sai ka soma kasuwa da jari nan. Akwai, ana samun duk loans ɗin nan. Gwamnati tana ba da wayannan loans ɗin, ana zuwa duk a je a yi applying. Akwai grants kuma wanda za a ba da ba sai ka biya kuma ba. Amma loans ɗin kuma za ka karɓa amma ka biya shi at a certain period of time, wato akan wani ƙanƙanin lokaci za su gaya maka duk lokacin da za a biya.
To ya kike ganin hakan zai taka rawar gani wurin kawo zaman lafiya? Don musamman a sassan arewacin Najeriya ana samun matsaloli. Ana ganin cewa matasan nan da su ake amfani. Shin kina ganin idan aka sa matasan nan suka mai da hankali kan harkokin sana'o'in nan, za a iya samun raguwan tashin hankali?
Sosai kuwa, saboda rashin aikin yin ne shine yake jawo ake zuwa ake rinjaye su, a ba su ɗan kuɗi ƙanƙani su je su yi duk wa'innan, su haddasa wa'innan fitintunan. Amma wanda yake ganin cewa yana da sana'an shi, yana yau zai je zai tafi kasuwa, ƙila ya dawo da 5,000, sai ya ga kuma da ya karɓa waccan 5,000 ɗin kuma ya je ya saka rayuwar shi a cikin danger ko?
Haɗari.
A cikin hatsari. Gwanda ya zauna ya kama sana'ar shi, gobe kuma ya je ya ci gaba da ita. To akwai hatsari ma shi ma ɗin cikin rashin aikin nan da kuma sana'o'in. To idan ba su da aikin yi da kuma sana'an nan, shi ma babban hatsari ne a cikin al'umma.
Hajiya Maryam, ana samun matsaloli. Waɗansu suna da sana'o'in. Sai ki ga musamman muna gani ana samun direbobi ko kuma masu irin sana'o'in sana'a kamar faci ko gyaran takalma haka, ki ga an yi amfani da su gurin safarar miyagun ƙwayoyi ko kuma safara ma masu ta'addanci da kayayyakin su, suna kai musu, suna kai komo da irin waɗannan. Shin irin waɗannan mutanen da suke da sana'a, wace irin shawara kike ganin kike kamata a ce kin ba su a matsayin ki na ƙwararriya?
Su dai gaskiya ya kamata a ce suna da tawakkali na farko kenan, kuma su so kansu dole ne.
Tawakkali kamar ya?
Shine cewa su sa ma zuciyarsu su so kansu akan cewa Idan suka fita sana'an nan tasu ta fi musu alheri akan cewa su je a maimakon su je su sa kansu a cikin hatsari na farko. So yanzu kuma wannan kuma tambayar za ta dawo da mu maganar da na yi akan wannan ilimantar da mutane akan addini da kuma al'ada. Ana cewa charity begins at home. Akwai kuma ana maganar cewa idan ka fita, in aka fara baka tarbiyya a gida, the next inda zaka je ka samu shine wurin abokanai. Daga nan sai makaranta, daga nan kuma sai wurin addini. So idan ana ilimantar da su akan addini nan na farko, aka kuma dage da tarbiyya a gida, duk za a samu waraka cikin al'umma in Allah ya yarda.
To masu kallon mu, kuna sauraron shirin Dandalin Maza da Mata, wanda a daidai wannan lokaci za mu garzaya mu tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo za mu ji ta yaya matasa suke shiga irin wannan matsalolin. Wasu na ganin cewa 'yan siyasa ko masu gurɓataccen zuciya su suka saka su kan wannan harka. Yaya za a yi a gano irin waɗannan mutane kuma a ɗauki mataki a kansu domin ɗorewar matasa na gari masu inganci a Najeriya? A dakace mu, muna dawowa.
Albishirinku masu kallon tashar talabijin ta Unity TV, nesa ta zo kusa, domin kuwa mun shirya tsab domin kawo muku ƙayataccen shirin nan namu Isa Lafiya Jirgin Unity. Kamar yadda kuka sani, shirin Mu Isa Lafiya Jirgin Unity shiri ne wanda ke tattauna akan batutuwa waɗanda suka shafi siyasa,
Ita fa demokradiyya ta kafu ne akan turaka guda uku: ɓangaren majalisa da ɓangaren shari'a da kuma ɓangaren zartaswa.
tsaro,
Babu tsaro, babu ci gaba.
tattalin arziki.
To shi tattalin arziki shine ginshiki na zaman al'umma. Idan aka samu tattalin arziki ya yi kyau, za ka samu siyasar ƙasa ta yi kyau, bin dokoki zai inganta, zamantakewar al'umma za su yi kyau. Kuma in aka samu akasin haka, to lallai za a samu matsaloli a dukkan abubuwan da ake gudanar da su a cikin ƙasa.
Da ma duka harkokin da suka shafi al'umma kai tsaye.
Saboda haka muna kira ga samarinmu su tsaya tsayin daka su ga Najeriya ta tsaya da kafofinta. Kar a yi amfani da su wajen tozartar da mutane.
A inda muke gayyato ƙwararru
Insha Allah za mu zauna lafiya idan muka cire bambance-bambance na addini da kuma kabilanci, muka yi haƙuri da juna, za mu zauna lafiya insha Allah a Najeriya.
waɗanda suka shahara masana kan fannonin domin yin sharhi tare da fashin baƙi game da waɗannan batutuwa.
To tilas ne sai an haɗa kai a wa Najeriya aiki inda ya dace kafin a ce an samu abin da ake so a samu game da ita wannan demokradiyya tamu.
Wannan ya kama banki kaza ya rusa, wannan ya kama kuɗaɗe daga kaza ya tsallaka da su, su suke haifar mana dukkan matsalolin da ƙasa ba za ta zauna lafiya da su ba.
Dukkan samari su tsaya su zama masu kishin ƙasa, masu kishin wannan al'umma. Allah ya zaunar da Najeriya lafiya.
Ku kasance tare da ni Rabiu Abdullahi domin kawo muku ƙayataccen shirin nan namu Isa Lafiya Jirgin Unity duk ranar Laraba da misalin ƙarfe 12 na rana domin kallon wannan shiri. Ku ci gaba da kasancewa tare da tashar Unity TV. Unity TV, murya cikin nazari. Kasance da Unity TV domin labaru akan al'amuran yau da kullum. Unity TV, murya cikin nazari.
A to madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa a cikin shirin na Dandalin Maza da Mata. Kamar yadda muke tattaunawa a cikin shirin, muna tattaunawa ne kan harkokin matasa, ta inda matasa za a taimaka musu a ba su gudunmawa wurin kawo zaman lafiya a Najeriya. Wanda Maryam Ibrahim da Salihu na Kande ta yi mana bayanai daban-daban wurin yadda matasa ya kamata su yi su taimaki kansu domin ya zamanto cewa an daina amfani da su wurin harkokin ɓata gari da kuma ɓata ma kansu suna. Hakan ma ya sa muka ga dacewar idan muka dawo mu ɗora a kan hakan. Maryam, barkanmu da dawowa. So Maryam, idan muka koma wannan ɓangaren kuma na waɗansu musamman matasan nan, dutse ɗaya an ce wai bai amo. Ana ganin kamar a kowane suke saka matasa suke irin waɗannan abubuwan, musamman gurɓatattun 'yan siyasa waɗanda suke ganin cewa ba su da farin jini, sai sun kawo wasu matasa da ba su san ciwon kansu ba su saka su ta tashin hankali a yankinsu, su ta ɓata ma kansu suna kuma suna dawo da 'yan yankinsu gaba. Abu me za ki iya faɗa akan irin waɗannan 'yan siyasa?
Eh, wa'innan 'yan siyasan na farko shine hukuma ce ya kamata ta yi aikinta akan wannan, akan su ɗin. Idan hukuma ta je ta kama su, jami'an tsaro kenan.
Jami'an tsaro kenan?
Dan na farko idan suka fara tracing ɗin, dole wurin matasan za su fara zuwa. Ya kamata in aka kama matasan nan su faɗi su waye ne suka tura su. Sannan bayan sun faɗan ma suka je wurin nan, Duk girman mutum, duk matsayin shi, wannan dai laifi ne ya yi. Dole ne a hukunta shi. Sannan kuma daga fanninmu na shari'a, ya kamata a ce duk an daina wannan cin hancin da rashawa, saboda za a kama mutane, an kama matasa, an ce duk an kulle su, amma kuma sai ka ji labari ta rufe. Ba mu ga yadda aka hukunta su ba, ba mu ga an ƙarasa su shari'an ba gabaki ɗaya ɗin. To wannan ma har da shi shi ma ɗin ya kamata a magance duk waɗannan matsalolin.
To muka koma kuma ɓangare irin na kamar misali a harkoki kamar na har yanzu shari'ar. Wasu suna ganin cewa shari'a sai an samu ƙwararren an samu hujja, gamsasshen hujja. Shin kina ganin akwai yadda ya kamata a ce ana bin irin wannan abin, musamman a gurin masu kare bayanan sirri?
Eh, akwai. Idan suna bi, ai akwai duk evidence ɗin nan. Wata ran za ka ga an wani yayi ana da yake yawancin su ma ba ma sanin ma wa'annan masu aiki da intelligence agencies ɗin nan. Don kullum undercover suke, wato suna Yauwa, sai su saje da mutane.
A ɓoye suke ba a gari.
To idan suka je duk suka samu duk wannan information ɗin, ya kamata duk ana ajiyewa, ko an je an yi bidiyo ɗin nan, duk dai wannan dai hujja ne da zai sa za a iya kama duk 'yan siyasan nan da kuma wanda suke sponsoring ta'addancin nan.
To, Hajiya Maryam, wani irin illa ne kike ganin rashin zaman lafiya ne ke kawo ne a yankuna, musamman irin yankuna nan na arewa?
Na farko shine rashin ci gaba kam. Rashin ci gaba da kuma yunwa. Banda yunwa kuma za a zo a samu rashin ilimi. Dan idan kuka duba ma yanda ake ta wannan ake ta sace yaran nan da ake ta yi da ake a makarantu. Kaga idan ka duba yanzu ba za a tafi makaranta wa'innan
Yankuna.
jihar ba, yankunan nan. Don kaga ana ta rufe makarantu. So duk wayannan abubuwan za su haifar muku da rashin zuwa makarantan, babu abinci, babu wanda za su dinga tura abinci. Manoma ma ba su ma isa su yi ma noman abincin ba.
Mu ɗauko ɓangare irin na kamar tsawatarwa. Akwai manyan mutane irin sarakuna, masu faɗa aji a unguwanni da kuma yankuna. Shin kina ganin akwai rawar da su iya takawa gurin tsawatar da matasa, musamman masu irin wannan zuciyar ta rashin kishin kansu?
Ai su akwai babbar rawar da su iya taka su ma ɗin. Su ne ya kamata duk ana jawo hankali, saboda duk abin da ake yi a nan dole manya sun san su waye ne suke yi. Kuma dole ne a fito a yi magana akan abun nan. In dai za a cire son zuciya, a fito kawai wannan in ya yi laifi a faɗa ya yi laifi. A daina duk wannan rufa-rufa ɗin. Don rufa-rufa ɗin ne shine zai dinga sa wasu suna yin abin da suka ga dama. Wani zai ga yanzu to eh wane shi ma ai yayi, amma kuma yana da wanda ya tsaya mishi, ya ɗaure mishi, ya rufe mishi duk wannan matsala. Amma inda manya za su fito su yi halin manyan, yanda za ka tsawata ma naka ɗin ya yi daidai bai yi daidai ba, duk za a samu waraka cikin wannan yankunan.
Kina ganin akwai rawar da taimakekeniya zai iya takawa gurin misali idan aka ce matashi ya taso bai da hali, amma akwai masu hali a yankunansu, a ɗauki su ya zamanto cewa an tsaya tsayuwar mai daka, an ga an tallafa mashi ya yi ƙoƙarin ɓangaren ilimi ko kuma ɓangaren akan abubuwan da yake yi, ba sai lallai in ma a siyasance ne a tsaya mashi a ce to mun ga wane zai iya, bari mu tura wane. Kina ganin irin wa'innan abubuwa za su iya tasiri gurin kawo zaman lafiya musamman ga matasa?
Eh, sosai ma, sosai wannan kam zai tasiri. Saboda akwai mutane da yawa wanda zaka ga ba su da hali, akwai marayu kuma wanda babu wanda zai iya tsaya musu. Amma idan al'umma za ta tashi gabaki ɗaya, tunda taimakon ta al'umman ce, manyan ma idan ba sa nan akwai yaran da za su ci riban shi. So in dai za su tsaya su tallafa ma mutane, saboda tunda gyara ne kamar za ka gyara gidanka ne ai. Suka tsaya musu nan su ne za su zo su zama manyan goben da za su ma ɗin za su ci gaba da gyara al'umman gabaki ɗaya.
To har yanzu dai Hajiya Maryam, wasu suna ganin matasan nan ko an ba su dama ma ba za su iya yin abin da za su wani rawar gani ba. Shin ke me ra'ayinki gurin a baiwa matasa dama? Kamar dai na ji a farko kin faɗa cewa ya kamata a ba matasa dama su da a dama da su a siyasa. Me ra'ayinki na a ba su daman nan, ba sai lallai a ce a'a kansila ko kuma a'a ɗan majalisar jiha ba, a'a har matsayin shugabancin ƙasa idan matashi zai iya, kina ganin a ba shi dama ya da a yi, ko kuma a'a kina ganin kina ɗaya daga cikin waɗanda suke tunanin cewa a ba su kansiloli ko kuma 'yan majalisun jiha?
Ai ya kamata a ba su ko ma mene suke so su tsaya su tsaya, tunda kowa demokradiyya muke ai, kowa yana da nashi 'yancin. Ba a ce sai lallai ka kai wannan shekaran ba ne za ka tsaya wannan. So ya kamata su ma a ba su dama. Dan idan ka duba duk matasan nan ana ta za a ta suna ta magana akan cewa mutane za ga sama da shekara 10 suna nan akan kujera guda ɗaya, su ba su sauka ba, su ba su yi aikin ba. Amma matasan nan idan kuka duba, da za a ba su dama, akwai matasa da yawa da suke yin abun arziki a cikin al'umma. Da za a ba su daman nan, wallahi tallahi za a samu canji idan Allah ya yarda.
To a Hajiya Maryam, wani kira zaki wa matasa mu ɗauka an ba su dama saboda kada su baki kunya?
To matasa su kuma idan an ba su daman nan, abu na farko shine gaskiya. Dole ne a riƙe gaskiya da kuma amana. Kar ka je wurin nan kuma ka ce ko za ka kai ma za ka yi, za ka je ka zauna kai ba ka yi aikin da ya kai ka ba, kawai ka cinye kuɗin gwamnati da kuma na al'umma gabaki ɗaya. In dai za a riƙe gaskiya, a san cewa abun nan idan ban yi da kyau ba ma, ko ba na nan ‘ya'yana su ne za su wahala. In dai za a sa wannan a rai ma, shi ma za a samu dama, za a samu sauƙin abun nan.
To kafin dai mu tafi, mu taɓo mana ɓangare na mata. Wani irin gudunmawa matasa mata za su iya bayarwa gurin harkokin ci gaban zaman lafiya?
Ci gaban zaman lafiya Na farko shine tarbiyya.
A Najeriya.
Tarbiyya, saboda mu matan mu ke haifan yaran nan, kuma na biyu kuma shine mu ke zama da su, kuma mu ne ke tarbiyyantar da su yawanci, saboda irin al'adun namu da muke da shi a nan ƙasan. So idan mata za su tarbiyyantar da yaran nan, tarbiyyar nan shine na farko, za a samu sauƙi sosai.
To Hajiya Maryam, a me kike gani, wasu irin shawara kike gani ya kamata ki ba mata matasa masu tasowa a daidai wannan lokaci gurin kawo ci gaban zaman lafiya a Najeriya?
Shawaran da zan ba su shine su yi ilimi. Ilimi yana da mahimmanci sosai. Don wannan ilimin da za ta yi, idan ta yi, yaranta ma zai amfane su, na farko kenan. Na biyu kuma ta kama sana'a. Sana'an nan yana da mahimmanci sosai, ko da baka yi aikin gwamnati ba, amma in dai kana da sana'a, kana da abin yi, yana da mahimmanci sosai shi ma ɗin.
To wani irin gudunmawa sana'a yake takawa a gida musamman ga mace? Kin ga tunda ana samun matsaloli irin na tashin hankali ma a cikin gidan aure da kuma zamantakewa ko da a cikin dangi, ma'ana iyali ne.
Haka ne. Eh to shi wannan yana taka babban mahimmanci, saboda za ka ga mace tana da yara. Wani abun zai iya faruwa, ko ta rasa mijinta, ko ta rabu da mijin, ko kuma shi ɗin kuma ko yana aiki ma wani lokaci ko ya zo kuma babu aikin, ko wani abu ya faru. To daga nan ne ita za ta tashi tsaye ta kula da gidan, ta tarbiyyantar da yaranta. Amma in kuma babu wannan sana'a, sai ka ga duk an samu ci baya kuma.
To a Hajiya Maryam, kafin dai na baki har yanzu, wace irin shawara ke da shi ga matasa tunda mun yi magana ne kan harkokin zaman lafiya?
Eh, shawarar da zan ba matasa shine su guji harkokin da zai tada hankalin al'umma. Irin waɗannan abubuwa kamar a ce su sara sukan nan, ta'addanci da kuma fyaɗe. Abin da zan shawarar da zan ba matasa kenan.
To Maryam, muna godiya, kuma ina ganin insha Allah rabbi za mu kuma neman ki domin ki ƙara ba mu taki gudunmawar.
To ba damuwa.
To masu kallon mu, kun ji da ta kaya da Maryam da su Salihu na Kande a cikin shirin na dandalin maza da mata. Idan muka ci da ita akan harkokin matasa, kuma ta ba da shawarwari da kuma gudunmawarta masu matuƙar amfani. Masu sauraron mu, sai ku biyo mu a shiri na gaba domin ganin wanne irin abu za mu kawo muku kuma, ko kuma harkokin matasan ne, harkokin zamantakewan gida ne, ko kuma harkoki irin na al'amuran yau da kullum. Muna ƙara kira ga masu kallon mu su zo su tallata hajar su ko kuma su ɗauki nauyin wasu daga cikin shirye-shiryen mu domin gidan talabijin ɗin Unity TV ya ci gaba da kawo muku shirye-shirye domin nishaɗantar da ku, ilmantarwa, har ma da faɗakarwa da nusantarwa a cikin shirye-shiryen mu masu ilmantarwa. Ni ne Nazifi Abdullahi nake cewa ku ci gaba kallon gidan talabijin ɗin Unity TV, murya cikin nazari.
Unity TV.